بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
أعوذ بالله القادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد حامدين ولا ينقصه جهول الجاهلين. الحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من أطاع ولا يبغضه معصية من عصى. الحمد لله الذي لا يغنيه شكر من شكر ولا يبكره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة، وتركنا على مهجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wanga masallaci mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Wuri bagiren da muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace safiya ta watan Ramadana, wanda idan ban manta ba a yau shine zama na takwas, shine zama na tara, masha Allah. Wanda cikin iyawar Allah muna karatu akan ayoyin nan waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake kai da komo akan mutanen da suka zarge shi da ɗa, wanda Allah maɗaukakin sarki yake karantar da cewa abu ne fa wanda bai yiwuwa a siffanta Allah da cewa yana da ɗa. Wanda jiya mun yi bayani akan Maryam, wadda ita ce mahaifiyar Annabi Isa, wadda ake siffantawa da matsayin matar Allah. Sa'an nan muka yi bayani da shi Annabi Isan, waye shi, sa'an nan kuma me ya zo da shi ya karantar, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa fa babu wani abu wanda ake bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fuskantar barazana ba, bai taɓa fuskantar tashin hankali ba, kamar lokacin da ya ce zai yaƙi bautar gumaka a cikin garin Makka. Don shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah maɗaukakin sarki ya yi mishi umarni da cewa fa ya annabin Allah, ya kai Muhammad, yanzu fa zama bai same ka ba, tsaya ka samu wuri ka zauna, ka samu wuri ka shantake ka huta, wannan bai same ka ba, ka tashi ka je zuwa ga gargaɗi. Allah maɗaukakin sarki ya ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin, ka tashi ka yi wa'azi zuwa ga 'yan uwanka makusanta. Yanzu wa'azi ya same ka, ka je ka kirawo 'yan uwanka gabaki ɗaya, ka tara su wuri guda, ka yi musu wa'azi, ka kiraye su zuwa ga hanyar Allah. Tunda an aiko ka da annabtaka, idan aka aiko mutum da annabtaka, mutane na farko da zai fara yi ma wa'azi su ne iyalan gida ne. Bayan ya yi wa'azi a gida ne, wa'azin ya mutanen gida ne sun karɓi wannan wa'azin, to sai ya fara da 'yan uwa, family gabaki ɗaya, ya tara su, ya musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi. Idan sun karɓi wannan wa'azin, sun yi amanna da shi, sai ya tara mutanen gari gabaki ɗaya, sai ya kiraye mutane gabaki ɗaya. Annabawan Allah, Allah ya aiko su kashi kashi. Akwai annabin da daga shi sai mata ce an ka aiko shi, iyaka yawan mata ce wa'azi, ta yi imani da shi, shikenan wa'azin ya kare cikin gida ne. Wani annabin kuma an aiko shi zuwa ga mutanen unguwarsu kawai, wani kuma an aiko shi zuwa ga mutanen garinsu gabaki ɗaya, wani kuma an aiko shi zuwa ga mutanen ƙasarsu. To da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗayansu. Don shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci barazana ta mutane kala-kala. Ya faɗa ƙasar Rumawa, sun taso ma Annabi da yaƙi. Ya faɗa ƙasar Iliya, sun taso wa manzon Allah da yaƙi. Ya afka ƙasar Faransa, sun taso ma Annabi da yaƙi. Allah maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim gulibatur Rum.
ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa har da ƙasar Rumawa, Annabi yana garin Makka sai da wa'azi ne ya isa gare su. Sa'annan kuma sai da aka yaƙi wannan ƙasar, aka yi galaba a kansu. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce mai, ka je ka samu ƴan uwanka makusanta ka yi musu wa'azi. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya san su waye ƴan uwa ne, ya san irin kwakwar da yake ci a ƙarƙashin su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya hau dutsen Safa da Marwa. Annabi ya daga murya ta yana ya sabaha, ya mutanen garin Maka, yana ta ambaton su, yana kuwa kiransu. Mutane sai suka ɗora faɗin waye yake kiran mu haka? Sai aka ce ai Muhammad na. Sai aka ce to tunda manzon Annabi Muhammad ne, mu je mu saurari mu ya zo da shi, saboda kowa ya san manzon Allah a cikin garin Maka mutumin kirki na. An ji mutumin kirki yana kuwa kiran mutane, to bari mu je mu jiya da me ya zo.
Sai suka taru, aka tattaru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya taka wannan dutsen na Safa, ya diba gabas da yamma sun cika wannan wurin. Mutanen Makka gabaki ɗaya an taru wannan wurin, ana jiran ajimi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi. Annabi buɗe baki ne sai ya ce musu, da zan ce muku a bayan wannan dutsen na Safa akwai waɗansu sojoji, waɗansu mayaka waɗanda za su afko cikinku su halakar da ku, me za ku ce? Za ku gasgata ne akan wannan maganar? Sai suka ce, ma jarabna alaika kaziban, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba tun da aka haife ka, ba mu taɓa samun ka kayi ƙarya ko da ta rana ɗaya ba. Har yanzu ɗabi'ar Larabawa ce, da Balarabe ya yi ƙarya ƙwara guda ya fi sun dubu ne ɗari su ɓace. Da ya yi ƙarya ya ce ma akwai ruwa bayan ga ya san babu su, da ya ce ma haka nan ya yi sun ya yadda dubu ne ɗari. Suka ce ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba ya Muhammad, ma jarabna alaika kaziban, ba mu taɓa jarabtar ka ƙarya ba, ba mu taɓa gwada ka da wani abu wanda muka samu cewa kayi ƙarya cikin wannan abin ba. Annabi ya ce to ina kiran ku, ku zo ku karɓi addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya aiko ni akan in yi muku wa'azi, in yi muku gargaɗi akan ku daina bauta ma gumaka. Gabaki ɗayanku waɗannan gumakan da kuke bauta ma, waɗanda suke cikin ɗakin Ka'aba, su Lata da Uzza da Manata, ku daina bauta ma waɗannan gumakan, ku bauta ma Allah shi kaɗai, don shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Da suka ji haka sai kowane su wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai suka ce, ya Muhammad, ali hadha jama'atana, shin wai saboda ka gaya muna wanga abin ne ka tara mu wanga wurin, ka ce muna an aiko ka matsayin annabi? To me ya bambancin ka da mu halan da Allah zai ware ka kai kadai ya aiko ka? Ali hadha jama'atana, saboda wanga abin ka tara mu wanga wurin. Akwai wani daga cikin faffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kira ne Abu Lahab. Sai ya ce, ya Rasulullah, ya Muhammad, kana nufin ka tara mu wanga wurin na dan ka ce mana an aiko ka da annabtaka? Yace to tabballaka ya Muhammad, yace ka taɓe ya kai annabi Muhammad. Ya nuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ka taɓe ya Muhammad, in dai akan haka ka tara mu. Kaga kenan cikin gidan su annabi an ka fara yakati, domin wan mahaifin manzon Allah na ya fara sukan manzon Allah, ya fara zagin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace ka taɓe ya Muhammad, in dai akan haka ka tara mu. To Allah ba zai iya jura a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce tabbata da Abi Lahabin.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته همالة الحطب، في جيدها حبل من مصب.
Allah maɗaukakin sarki nan take ya ma Abi Lahabi raddi. Allah ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba, hannaye biyu na Abi Lahabi sun halaka kuma shi ma ya halaka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiya tai da 'ya'ya ne da abin da ya tara ba su amfane shi da komi ba. Abdullahi dan Abbas ya ce tun radda aka saukar da wannan ayar, duk aka kwana aka tashi sai hannun Abi Lahab ya rage tsawo. Duk aka kwana aka tashi, saboda Allah ya tsine ma hannun albarka. Kowace rana aka kwana aka tashi hannun sai ya rage tsawo. Allah ya ce dukiya ta da abin da ya tara ba ta amfane shi da komi ba. Akwai mata ce wadda ake kira Ummu Jamil, ɗan babban gida ce, ana alfahari da ita cikin garin Makka saboda kyawunta. Allah ya ce to wamra'atuhu, da kuma mata ta wadda fiji da hablum min masari, a cikin kyakkyawan wuyanta akwai wata igiya, wata sarƙa ta kaba, wadda wata sarƙa gare ta tana alfahari da ita. Kasan daga cikin kayan kwalliya waɗanda mata ka bubun gaba da su akwai sarƙa. Ta ce to wannan sarƙa da take da ita a cikin garin Makka ga baki ɗaya, cikin garin Makka babu wata mace wadda adda irin wannan sarƙar. Saboda haka in ta sawo ta za ta bar wuyanta ga fili, tana tafiya tana takama tana kasaita. Allah ya ce to wannan sarƙar da take takama da ita za a maida ta ta kaba ta wutar jahannama a ranar alkiyama. Za a tayar da ita da wannan sarƙar, amma sarƙar za a sarrafa ta a maida ita ta kaba ta wutar jahannama a cikin wuta. Sai mutanen da suka taru wannan wurin suka watsi, domin ya za a zo a ce su daina bauta ma iyayen gijin da uwayensu suka mutu suna bauta ma? Sai kowa ya kama hanyar gaba ne ya tafi. Ummu Jamil ba ta wurin, sai labari ya same ta, ai Muhammad na can ya tsitsine miki albarka ke da mijinki. Ta ce a ta abinci mata, annabi yana ina? Annabi yana nan bakin Ka'aba, yana zaune da Abubakar.
Sai ta haɗo ina ta ina da ta taso ta yi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubakar na hango ta, ya ce, ya Rasulullah, ga fa Ummu Jamil can tafi, kuma ka san in ta zo gurin ga ba za ta ɗaga maka kafa ba, za ta ci mutuncinka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ya ce mai ƙyale shi ta iso, ƙyale ta ta zo. Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ba zan iya jimirin fa ta zo ta sussoke ka ba, ta ci mutuncinka. Annabi ya ce, ƙyale ta, ko ta zo ba za ta ganne ba. Abubakar ya ce ko to yayi. Yana tare da annabi suna zaune, sai ga ta ta iso. Ta ce mai, kai, ina abokinka wane, ina abokinka Muhammad? Na ji an yi wahayin ayoyi, ya ce Allah ya saukan mai da ayoyi, an ci mutunci na, an zazzage ni da mijina. Ta ce, to ka gaya mai, mu ba mu da mutuncin da za a ci. Ita ma da take tana da hikima ta waƙoƙi, ta rera waɗansu waƙoƙi ta su soki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Abubakar abin mamaki ya mai yawa, ga annabi zaune amma tana tambaya ina manzon Allah. Mamaki ya mai yawa, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaune, sannan kuma ana tambaya ina yake. Bayan ta wuce, sai Abubakar ya ce ma manzon Allah, ya Rasulullah, bata ganka ba fa. Annabi ya ce, ai da ma na gaya ma ba za ta ganne ba. Akwai waɗansu ayoyi waɗanda annabi ya karanta waɗanda layar zana ne, da in bandit za su shigo cikin garin nan, su shigo cikin unguwar nan, ko kuma su shiga cikin gidanka, ɓarayi suna neman ka, wallahi ka karanta ayoyin nan ba za su ganka ba. Za su wuce gabanka, su je su ƙara bincike binciken su, su fito su kama hanya su fita, wallahi ba za su ganka ba a cikin wannan gidan. Ba ni na faɗi ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi waɗannan ayoyin waɗanda da ɓarayi za su zagaye ka, ka karanta su, wallahi za ka ɓace. Ai bi ka ƙaurawan ga ka gaban su kana kallo, ba za su ganka ba. To annabi ya karanta waɗannan ayoyin. Ta koma gida. Bayan ta koma gida, a waɗanda ai sai da kai ka addu'a aka bashe su, ba a haɗu su gaban za. Ta koma gida, sai ta tarar da ɗiyanta. Akwai ɗiyanta su biyu waɗanda ke auren 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda ke auren Ruqayya da wanda ke auren Ummu Kulsum. Sai ta tara ɗiyan nata wuri guda, ta ce, wallahi ku je duk gabaki ɗayanku ku saki ɗiyan manzon Allah, ku je ku sake su gabaki ɗayanku. Sai aka saki Ruqayya. Aka je gurin Utaiba, idan ban manta ba shi ke auren Ummu Kulsum. Aka yi juyin duniya da shi ya sake ta, ce wallahi ba zai sake ta ba. Ta ce, to wallahi idan ba ka sake ta ba zan tsine maka albarka. Yadda ya shawarwarin da yake yayi ya bubbuga, ya ga dai babu mahita, ta riga ta cije. Haka ya daure ya sake wannan Ummu Kulsum in. Kaga abin bakin ciki naka aurar da 'ya'yanka mata har guda biyu, a dawo maka da su gida a sake su. To saboda mi an kawo manzon Allah haka? Wai saboda kawai yayi wa'azi ya ce a daina bauta ma gumaka, saboda kawai yayi wa'azi ya ce a bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai. Wanda yana daga cikin kuskuren da iyaye ke yi shine uwa ta cije ta ce sai ɗanta ya saki mata te. Me ya haɗa ki da aure ne? Abin da yake tsakanin uwa da ɗiyanta ga abin da ya shafi matsalar auren su, shawara. Uwaye shawara ne kawai nasu cikin lamarin aure. Ina gida tambayar da an ka aika min, wata ce za a yi ma auren dole, ta buga gabas da yamma, uwayenta sun ce wallahi sai ta aure shi. Na baka takarda ai. Sai a yi mata auren dole, wani tsoho aka so a aura mata. Daga cikin kuskuren da iyaye ke yi, uwaye ga lamarin aure shawara ɗaya a tasu. Duk wanda an ka ce sai a yi mata auren dole, babu auren dole ga musulunci, kar ta yi. Duk a taro a yi tsaye a ce sai an yi kakki, ki ce wallahi ba ki so ne, ba ki saba ma Allah ba, ko ba ki saba ma iyayenki ba. Ra'ayi ne sun ka zo da shi, baki da shi, ai ke za ki zama da shi ba su ba. Saboda haka abin da annabi su zauna da ke su baki shawara, wance wanga da muka kawo miki keji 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 wanda yake. Saboda haka in ke yadda ki amince da shi ki aure shi, in ba ki yadda da shi ba to abu auren nan shi abin da annasu ciki. Amma maganar ki ce ga wanda zaki aure a ce ba a aure ne, suna da wannan damar su ma. Ki kawo miji su ce ba su so ne, su kuma su kawo ki ce ba ki so ne. A yadda ta yi haka a dace ba wurin kira ga hanyar Allah. Domin wallahi ga baki ɗaya annabawan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko, ga baki ɗayansu Allah maɗaukakin sarki ya aiko su ne ba don su yi komi ba, sai dai su karanta da cewa fa a bauta ma Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai.
Sai dan a karantar da su cewa fa babu wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, sa'annan a ƙaurace ma bauta ma gumaka a cikin wannan bautar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah madauki sarki yake ce mai: wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa tajtanibu taghut.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah madaukin sarki yake cewa lalle haƙiƙa wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Allah madaukakin sarki yace haƙiƙa ba'asna fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma mun aiko manzo, an ibudullaha wajtanibu tagut, akan su bauta ma Allah sa'annan kuma su kaurace ma bauta ma gumaka. Duk annabawan da Allah ya aiko, ya aiko su ne akan su yi wa'azi akan a bauta ma Allah shi kadai, sa'annan a daina bauta ma gumaka, domin ba zai yiwu ba a bauta ma Allah a bauta ma gunki. Wani sahabi ya ce shi babu wanda ya mai wa'azi kafin ya karbi addinin Allah, babu wanda ya mai wa'azi. Kawai wata rana ya kama hanya zai yi tafiya. To tafiyar da zai yi, guzurin da zai yi, sai ya yi guzurin dabino. Yana da gunki ne na dabino wanda ya bauta ma shi, gunki gare na dabino wanda ya bauta ma. Ya kama hanya, abinci ne ya ƙare, ya yi nisa cikin daji, ga yunwa ta isai, sannan kuma ga gunki ne na dabino wanda gare. Sai ɗauka gunki ne na dabino ya aza gaba ne, ya ce Allah, kaga dai yunwa ta isan ka, ya hankuri in canye ka, in ni koma gida in sake yin wani. Ya karye mai hannu, ya dame, ya canye abinai, kaga ya ɗaya ma Allah ne hannu. Ya yi tafiya mai tsawo cikin daji, yunwa ta ƙara isa ta, ya ƙara ɗebe mai hannu guda, haka sai da canye dabino nan gaba ɗai. To bayan ya canye dabino sai abin ya dawo mai ciki, ya ce yanzu gashi cikin daji, gashi ya canye Allah ne, she in bala'i ya taso mai wa zai kira Allah gada canye? Sai ya ce gaskiya ba shi abin bauta ba. Yana dawowa cikin garin Maka sai ya ji annabi na nan na da'awa, yana wa'azi cewa a daina bauta ma gumaka, ba abin bautawa bane, a zo a bauta ma Allah shi kadai. To tun ne san cewa fa lalle cewa fa waɗannan gumakan ba abin bauta bane, to ba a haɗa Allah da wani cikin bauta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya matsa magarin Maka da wa'azi, sai suka ce to yanzu abin da ya kamata a yi, a ƙaurace ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kowa ya jaye wurin manzon Allah, ba a saye garai, ba a sai suwa garai, ba a aure garai, ba a auren mai. Aka ce kai familin manzon Allah ma a ja musu layi, ba a auren familin manzon Allah gaba ɗai. An ce ɗan kuka mai jama uwa ce zagi ko? Tun da dai ya to yana wa'azi, to ko dai family ne su hana mai wa'azin nan, ko kuma ya kasance ciniki da su gabaki ɗaya an kashe, ba a sake auren matansu ko ba a ƙara auren musu. Annabi yana nan cikin wanga yanayin. Wata rana ya je a bakin Ka'aba, annabi ya duka wannan gurin yana sallah, da Abu Jahil da shi da 'yan majalisa ce suna nan kwance wannan gurin. Sai Abu Jahil ya ce wa zai je ya je can cikin wata bola, wata babbar bola ta wadda a cikin garin Maka, ya ce wa zai je ya samo mana mahaifa ta wata dabba ya kawo mana wanga wurin. Sai aka samu wani takadari cikinsu, sai ce zai iya. Sai aka je aka samu wannan mahaifar da jini da komi, tana wari. Annabi yana tsugunne yana sujuda, an ka azama annabi wannan mahaifar saboda awa annabi walakanci. Wannan ruwan mahaifar da jini suka ɗora zuba ga jikin manzon Allah, warin da wannan mahaifar kai yasa annabi ya kasa ɗauka kowa daga wannan sujudar da ya kai. Kuma babu wanda ya isa ya je ya ɗauki wannan mahaifar saman jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sarakunan garin Makka ne su bakwai suka aikata ma annabi wannan aikin. Nana Fatima aka je aka bata labari, ta zo ta jaye wannan mahaifar, ta ce za ku kashe mutum, za ku wulaƙanta shi saboda ya ce ku bauta ma Allah shi kaɗai. Annabi na ɗauka kowa sai ya ɗaga hannuwa ne sama. Annabi ya lissafa su ya ce Allahumma alaika bi fulanin wa fulanin wa fulanin. Haka annabi ya lissafa mutanen nan su bakwai.
Marawacin hadisin ya ce wallahi sai da na gansu gabaki ɗayansu an kashe su, an jefa su cikin wata tsohuwar rijiya. Wata rana ma da manzon Allah ya je bakin Ka'aba in ya karbata sallah, Abu Jahal ya ce wallahi a faɗa wa manzon Allah in ya cin ma yana sallar nan wurin nan siyasa waya ne. Annabi ya ce shi zai hana masalla? Annabi ya ce wallahi sai yayi. Annabi ya karbata sallah ya ci gaba da yin sallah ce. Abu Jahal na ce hangu manzon Allah yana sallah, ya zaburo ya ɗebe takobi ne, ya yi gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi na yana ta sallah ce. Abu Jahal na isowa gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya zari wannan takobin ya daga ya haka ya sari Annabi. Sai ya ga wani katon raƙumi ya buɗe baki nai, yana batun ya haɗe shi gaba ɗaya shi da takobi nai. Allah maɗauki sarki ya ce ara'aita alladhi yanha abidan idza salla.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا
Abidan idza salla.
عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Ara'aita in kazzaba wa tawalla.
أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة.
Ya kira duk uban da zai kira wa za a kira mai.
فليدع ناديا سندع الزبانية.
Kalla.
كلا كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah maɗaukin sarki ya ce ara'aita alladhi yanha, ba ku ga bawan nan da ya hana bawa na ya yi sallah ba? Ba ku ga wannan da ya hana bawa na ya je ya yi sallah ba? Allah ya ce ba ku gane shi ba. Allah ya ce to shi dan ya ga ya ƙaryata manzon Allah, ara'aita in kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata manzon Allah ya juya baya. Allah ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, halan bai san da cewa Allah madaukakin sarki yana kallo ne ba, bai san Allah na kalli da shi ba halan. Allah ya ce kalla la illam yantahi. Allah ya ce wallahi la illam yantahi, wallahi in bai bari ba, bai kaurace ma wannan bawan nawa ba, Allah ya ce wallahi la nasfa an bin nasiya. Allah ya ce wallahi za mu riƙi ƙoƙuwar kai ne da forehead nan gaban kai. Allah ya ce nasiyatin kazibatin khadi'a, gaban kakolar kai nan. Allah ya ce khadi'a mai sabo kuma kaziba mai ƙarya. Duk ƙaryar da haka shiryawa gaban kanka ka fara tsara ta, nan da gaban kai aka ƙarya. Da za a ɗebe ma ga kwakwalwar da aka gaban kanka, to da ba za ka ƙara saba ma Allah ba, za ka ƙara yin ƙarya ba. Allah ya ce wallahi da mun riƙi wannan gaban kwakwalwar kai nashi, Allah ya ce wallahi da mun kama ta. Allah ya ce kuma in muka mai wannan kamun, in muka kama shi, Allah ya ce falyada unadiya. Allah ya ce ta ya kira duk uban da zai kira wa. Allah ya ce sanada uzzabaniya, mu kuma za mu turo mai zabaniyawa. Allah ya ce kalla la tudihu. Allah ya ce ya Muhammad kakkai mai da'a, kakkai yadda kai mai da'a, wasjud, ka duka wannan wurin kai sujuda, waqata da kuma ka kusanci ubangijinka. Ya ta ya kira duk uban da zai kira wa ya to ya hana kai sallah wannan wurin. Allah ya ce wallahi za mu turo mai zabaniyawa. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci irin wannan barazanar, ya fuskanci irin wannan tashin hankali a gurin waɗannan mutanen. Kai wata rana ma da manzon Allah ya je musu wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ji wa'azin ya suka ji wa'azin ya kama su. Annabi na ganin kamar gishiri ya kama kan ɗan kaza. Sai suka ce ya Rasulullah, wanga wa'azin da kai muna fa za mu yadda da shi, amma fa akwai sharaɗi. Mi a sharaɗin? Sun ka ce to muna son ka sa wata ya tsage ya sauko ya ce muna manzon Allah kake. Ana yin haka to mu za mu yadda, za mu karɓi addinin ga. Annabi ya ce shi ɗaya buƙatar ku? Sun ka ce shi ɗai. Allah maɗaukin sarki ya ce iqtarabati sa'a wa shaqqal qamar.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Allah maɗaukin sarki ya ce sun roƙi, sun nemi a kawo musu aya. Sun ce manzon Allah ka sa wata ya tsage mun imani da kai.
Watan ya tsage mu karɓi mu ya zo ya ce mana kai manzon Allah kake, mu ko mu yadda da cewa lalle kai manzon Allah kake. Annabi ya ce ita ɗaya buƙatar ku? Sun ka ce eh. Annabi sai ya kiraye wata. Suna kallo wata ya tsage, wanda shi an maharin rabo wata da kuma gani. Suna kallo watan ya tsage, ya karkata ya sauko, watan ya yi sujuda, ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Watan ya shaida annabi Muhammad manzon Allah na. Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Allah ya ce daga cikin dama cikin alamomin tashin alkiyama, iqtarabatis sa'a, alkiyama ta kusanto, wa shaqqal qamar, kuma wata ya tsage. Wani bature ya ce kai, wagga magana is impossible, ya za a ce wata ya tsage? Ya ce abin da bai yiwa na. Ƙasar America ta hidda daloli masu yawa, ta ce a je cikin wata a yi mata bincike, a binciko mata. Aka shiga cikin wata, aka shiga duniyar wata, aka shiga cikin watan. Ko da an ka je sai aka tarar da ga wata nan inda an kai walda ta, inda ya kare Allah ya sa an kai walda ta, an ka gyara shi gashi nan. Wa in yarau ayatan, Allah ya ce ko da sun ga ayoyin mu, an gwada musu ayat, yi uridu, sai su kawar kansu, su yi kamar ba su ga waɗannan ayoyin ba. Wa yaqulu sihrun mustamir. Da watan wai kare ya sauko gaban su, nuna su sun ka ce kai, inna sihiru Muhammadin kana sihirun mustamira, lalle sihirin manzon Allah ya kasance sihiri mai girma. Yanzu Muhammadu tsayin ka har ya kai ga wata. Ba magana su imani suka yi ba. Yanzu tsayin ka Muhammadu har ya kai ga wata, kai sihiri wata ya karye. Allah ya ce wa kazzabu, su haƙaryata shi, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soyayyen rayukansu. Sai abin ya koma labari cikin gari. Yanzu la sihirin manzon, sihirin Muhammadu ya kai har ya sa wata ya kare. Kai, lalle Muhammadu ya ciro ba al'amari. Wanda bai nan, wai kun jiwa ne? To wasu na can a hanya sun shigo cikin garin Maka, sai aka ce musu fa Muhammadu ya to da sabuwa, ya yi wani tsagi wata ya kare, ya sauko ya sujuda. Sai sun ka ce ai mu shahidai muke, mu ma muna can cikin garin da muke, mun ga watan lokacin da ya sauko, iya ina ya sauka ne ba mu sani ba. Sun ka ce lalle sihirin Muhammadu to dogagge na kenan, duk duniya sihirin ya game, ko ina ya game kenan. Suka ƙi yin imani da Allah maɗaukin sarki. Annabi ya haɗu da wani bakauyin balarabe cikin daji. Annabi ya ce mai ba zan kiraye ka zuwa ga wani alkhairi ba? Hallaka ila khairin, ba zan kiraye ka zuwa ga wani aikin alkhairi ba? Ya ce wa mahuwa, wani irin alkhairi ne wannan alkhairin? Ya ce alkhairin shine ka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, kuma ka yadda cewa ni manzon Allah ne. Sai bakauyin balarabin ya ce ma annabi, shin kana da shaida akan haka? Kana da abin da zai zama maka shaida akan wannan magana da ka faɗi? Annabi ya ce ina da ita. Ya ce mai tace shaidar ka? Annabi ya ce mai wancan iccin da yake gehen rafin can. Ya ce to ka sanya ya zama shaidar ka. Annabi sai kira wannan iccin. Bakauyin balarabin na kallo iccin ya keta ƙasa, ya iso gaban manzon Allah ya sunkuya, ya gaida manzon Allah, ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai Muhammadu manzon Allah kake. Bakauyin balarabin ya ce ni ma na yi imani da cewa kai manzon Allah ne, zan je in karantar da al'ummata. Wani sahabi yake cewa sun kasance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Maka. Duk lokacin da an ka zauna za a ci abinci da annabi, yace idan aka zauna aka zagaye akushi ana cin abincin, yace duk lokacin da an ka ɗobi loman abinci za a saka cikin baki, yace sai mu ji abinci yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu waɗanda sai ai musu wa'azi. Kada za ka zauna tare da mutum kuna cin abinci, abincin yana tasbihi, sai ai ma wa'azi an ce ma manzon Allah na, sai an yi ma wa'azi an gaya ma cewa Allah ya aiko shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci barazana kala kala a gurin waɗannan mutanen. Allah ya gwada musu ayoyi kala daban-daban, amma wallahi suka ƙi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dama Bahaushe ya ce bokan gida bai ci ko?
Za ka yi ta wa'azi cikin gida, amma su za su yaƙakka. Daga gida, daga cikin garinku, cikin unguwarku, nan za a fara yaƙinka. Nan za a fara samun maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, waɗanda ke ganin kamar kai suke faɗa da kai, amma ba addini suke faɗa da shi, amma ba kai suke faɗa da kai ba, addini suke faɗa. Duk lokacin da wani ya zo ya ce ka ce kaza, to bai ma adalci ba. Sai ya ce ka ce an ce kaza, bai ma adalci ba. Yanzu kwanan baya wani ya yana faɗin cewa na ce Allah na sama, kuma ni ya ci amana ta, dan amana ta ta ci amana ta da ya ci ta mi karatu littafi ne sai ni karanta. Sannan ni na yi karatu makaranta allo na sabke, inda ni sabkin nan na aka karanta min cewa cikin Qur'ani na an kawo min Allah na ina na yi lahirin na karanta. Malam Allah madauki sarki ya ce a amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Am amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Allah madauki sarki yake cewa a amintum man fis sama'i, shin za ku amince wannan da yake cikin sama wa a cikin sama? Ba mu muka haɗi ba, lehin mu guda mun ja aya mu fassara, sai a ce wane ya ce ya karanta aya cikin Qur'ani ta ce kaza, shikenan ka huta, in ma dole sai ka yi kazahin. To haka suka riƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi mai yarfe, an yi mai kazahi, an soke shi akan mi kuma wahayi aka yi mai. Allah ka aiko saƙo, in saƙo ya iso annabi ya karanta. Shine kawai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ɗauki annabi aka wuce da shi har saman sama ta bakwai, har saman ina, saman sama ta bakwai. Domin ba wai saman sama ta bakwai ba na Allah yake ba, mun fahimta? Saman sama ai laysa lahu makan, Allah bai da bagire, ba a caga inda Allah yake, bai da shi. Amma dai yana saman sama. Dama da ya ce fauqa al'arshi, ya ce bai ce zaune yake sama al'arshin ba, fauqa sama ne. Aka je da shi har inda ikon Allah yake, yayi magana da Allah. Kuma kowa ka tambaka ce ina Allah, zai ce ma ina sama. Annabi ya ga wata baiwa, ya ce mata aina Allah, tace mai fis sama. Yace mata itiqa, annabi ya ce a yanta ta muminata, mutum ne kirkita. To sun soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ci mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda kawai ya zo da abin da Allah madaukakin sarki ya ce ya karantar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi yake ba da labari, ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, annabi ya ce ya san waɗansu duwatsu a cikin garin Makka, duwatsun a cikin garin Makka. Annabi ya ce duk lokacin da ya wulga wurin waɗannan duwatsun, sai waɗannan duwatsun sun gaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da annabi ya wuce, waɗannan duwatsun za su gaida shi, suna assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya khairu halqillah. Saboda daraja da kima da Allah madaukakin sarki ya samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma fa duk waɗannan abubuwan, waɗannan mutanen da suke tare da manzon Allah ba su gane su ba, sai da suka kasance maƙiya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an je gurin yaƙin Khaibar, sahabbai ana nan an zagaye manzon Allah. Akwai wata bayahudiya, sai ta je ta sa an ka soya mata nama. Da an ka soya nama, sai ta sa an ka sa guba cikin naman. Annabi na zaune shi da sahabbai ne, sai ta so ta kawo kula akushi mai kyau mai ɗaukar ido, ana buɗewa ƙamshin nama ya tashi ko ina. Kafin annabi ya ɗauki nama ya ci, sai ya ɗauki nama ya ruga cikin baki ne. Annabi ya ɗauki naman ƙwara guda ya ci. Annabi ya ɗauki na biyu zai ci, sai nama ya ce ya Rasulullah, La ta'kul fiya fa inna fiya sammun. Kakkaci ni domin a cikina akwai sammu, akwai guba cikina. Kafin annabi ya aji tsokan nama ya maida ta, wanga sahabin har ya faɗi ya mutu. Annabi ya ce aje a nemo da ta kawo naman nan. An ka ce an ka binciko matan nan, an ka zo da ita. Da aka zo da ita sai aka tambaye ta, don me ki wanga abin, don me ki samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guba cikin abinci? Ta ce ba don komai ne mai haka nan ba, saboda in ba annabi na ba ya ci naman guba ta kashe shi mu huta. In kuma annabi na, na san in ya ci naman nan ba zai guban nan ba za ta bari, ba za ta halakar da shi ba. Annabi ce to yanzu ke tabbata ai. Annabi ce aje a kama ta a kashe ta saboda ta kashe wanga sahabi. Aka kama ta aka je aka yanke mata hukuncin kisa. Yanzu waɗanda aka tare da manzon Allah ga ta faru sai an faɗa musu cewa annabin Allah na Allah ya aiko shi. Wani wa'azi kaka buƙata a yi ma baccin wanga. Annabi ya fita cikin garin Makka tare da sahabbai ne. Ruwa su haka ce musu ga hanya. Aka buga gabas da yamma, kudu da arewa, ana neman ruwa ba a samu waɗannan ruwan ba. Aka yi yawo cikin daji ƙaurawan ana biɗan ruwa, ga ƙishirwa, dabbobi su ma suna buƙatar ruwa, ga lokutan sallah ana buƙatar ruwa, babu ruwa. Annabi ya ce a je a binciko a samu ko da ruwa na ‘yan kaɗan a zo da su. Hadisi yana cikin Muwatta Malik. Aka yi yawo ba a samu waɗannan ruwan ba. Aka dawo aka samu manzon Allah an ga ce ya Rasulullah, wallahi ba mu samu ruwa ba. Annabi ya ce a samu mai tasa. An ka samu tasa an kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya addu'a ya sanya hannu ne cikin wannan tasat. Annabi na ɗaga hannu ne sai ga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ruwa na bubbugowa suna zuba tamkar an buɗe hanhu. La haula wala quwwata illa billah. Ka taɓa ganin ruwa cikin hannu na fitowa? To sai ga ruwa na fitowa cikin hannu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Marawaicin hadisin ya ce ga baki ɗayan mu sai da muka sha waɗannan ruwan muka ƙoshi, muka yi arwalla, muka yi duk buƙatar da muke son mai da waɗannan ruwan. Waɗannan ruwan ba su daina zubowa ba cikin hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Irin haka ta taɓa faruwa da annabi Musa, ana buƙatar ruwa. Da haka ta faru da annabi Musa, don ka san darajar annabi Musa ba ta kai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Sai roƙi Allah, ya ce ya Allah, al'umma tana buƙatar ruwa. Can cikin suratul Baqara Allah ya ce wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata ashrata ayna.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم.
Allah ya ce wa iz istasqa Musa liqaumihi, lokacin da mutanen annabi Musa suka ce ya Musa, kishirwa ta ishe mu. Sai Allah ya ce fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Allah ya ce ka sa sandan nan taka ka bugi wanga dutsen da aka gaba gare ka ya Musa. Fanfajarat min husnata asharata aina. Allah ce zai fitar da ƙofofin ruwa ƙwara 10. Annabi Musa yana bugun wannan dutsen sai ga ƙofofin ruwa sun buɗe, ƙofa ƙofa ta ruwa suna ruwa na fitowa har ƙofa ƙwara 10 wannan wurin. Sai mutane ne sun ka zagaye, dama bani Isra'ila gida 10 na, sai suka zagaye suka riƙa shan waɗannan ruwan. Amma annabi fa hannu ne ya buɗe ruwan sun ka ɗora zubowa. Aka sha ruwa, kowa ya sha ya ƙoshi, masu guzurin ruwa suka yi guzurin ruwa. Kuma duk su Abu Jahal na cikin garin Makka waɗanga abubuwan ka faruwa. Suna zaune tare da manzon Allah waɗanga abubuwan ka faruwa, amma ba su imani da annabi ba, ba su yadda suka karɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Annabi bai kasa ba, ya riƙa biyar gari gari yana zuwa wurin wa'azi ƙauyukan da azagaye da garin Makka. Me yaka kiran su? Su ƙaurace wa bauta ma gumaka, kadde su shirka da Allah gurin wannan bautar, su ƙaurace ma bauta ma kowane irin gunki. Annabi sai ya faɗa wani gari wanda ake kira Ta'ifa. Annabi ya je ya samu mutanen garin, ya zauna da su, ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi, Yayi wa'azi iya wa'azi, sai suka tara wawayensu, su a wawayensu samarinsu. Dama kowace al'umma ana amfani da samarinta in za a rusa ta. Su a wawayen al'umma da samari da 'yan mata, in ana son a rusa al'umma su aka riƙewa a fara lalata su takwan. Sai sun ka sa an sun ka tara samarinsu, sun ka ce ku je bakin ƙofar fita gari, in Muhammadu zai wucewa ku rinka jifa tai, ku rinka jifa tai, ku yi mai korar kare. Haka ko an kai an ka tara duwatsu da 'yan mata da samari. Annabi na yana ta wa'azi ne, yana tafiya yana musu wa'azi, yana ta gargaɗi. Kowa na ya yi guzurin duwatsu ne cikin aljuhai ne. Annabi na tun karo inda suke, sun ka ɗora jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da sun ka fashe ma annabi kai, jini ya riƙa zuba ga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya yi jina jina, da kyar annabi ya sha ya bar garin nan. Annabi na tafiya yana tafiya yana kamar ya faɗi, jini na batun ya buge manzon Allah, saboda ya je ya yi wa'azi fa. Kai kana nan Allah kuma da ka ba taɓa yi ba wurin wa'azi. Annabi ya yi jina jina, sai Allah ya turo mala'ika Jibril, ya ce ya Rasulullah, ubangijin kai na gaida kai, ya ce a gaya maka ina tare da mala'ikan iska, idan ka ba da dama za mu je garin nan a tura musu iska gabaki ɗaya halaka mutanen garin nan gabaki ɗayansu. Annabi ya ce mai a ƙyale su, tana iya yiwa cikin tsatson su a samu waɗansu za su yi imani da Allah. Mala'ikan ruwa ya zo ya ce ya Rasulallah, ka ba da dama in buɗe sama ruwa ƙasa ruwa, ai musu da an kawo mutanen annabi Nuhu za mu kai gare su. Fafata hana abewa ba sama'i bi ma'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudira. Yace in buɗe sama ruwan a sake su babu control, ƙasa a buɗe ta, duk ijiyoyin ruwan da a cikin ƙasa a buɗe su, su fitar da ruwan da a cikin su, mu halaka su ga baki ɗaya da ruwa. Annabi ya ce ka ƙyale su, ta iya yiwa cikin tsatson su a samu waɗansu da za su yi imani da Allah. Mala'ikan duwatsu ya ce ya Rasulallah, akwai manya-manyan duwatsu a cikin sama, akwai manya-manyan asteroid suna nan cikin sama, Allah ya yi tanarin su, ka ba da dama in sake su su faɗo su dahe su gaba ɗaya a yi su a yi kamar babu su cikin duniya. Waɗanda ɗaya daga cikin waɗannan duwatsun akwai wanda ya taɓa kucewa ya faɗo shekara 15 da na wuce, ya faɗa cikin mabiyar in ba ku manta ba. In sa a sake waɗannan duwatsun su halakar da mutanen gabaki ɗaya. Annabi ya ce a'a, cikin tsatson waɗannan mutanen za a iya samun waɗanda za su riƙa bauta ma Allah, a ƙyale su. Mala'ika Jibril ya ce laqad sadaqa allazi man samaka ra'ufur rahim. Ya ce wallahi ya faɗi gaskiya wanda ya sanya maka mai rahama mai jin ƙai, wanda ya sanya maka wannan sunan wallahi ya faɗi gaskiya. Haka kuwa an kai da addinin musulunci ya ci gaba, annabi bai koma wurin su wurin wa'azi ba, sai kunya ta ishe su, sai sun kaɗu ina su sun ka ce ma manzon Allah, ce su ba mu iyawa. Annabi ya samu wasu daga cikin sabbai ne ya ce ku je ku rusa gumakan.
Lokaci ya yi tambayoyi da amsa.
Annabi ya ce ku je ku rusa waɗannan gumakan. Sun ka je, da aka je aka tara mutanen gari, aka taro a zo a gwada za a rusa alloli. Sabon nan sun ka kama gudunmansu da kayayyakin buge-buge, an ka haura saman wani gunki. Ɗaya daga cikinsu ya ɗaga gunki ne ya haka ya sara, sai guda ce mai dakata, bari mu ɗan gwada su. Sai saki guduma ta ɗaya sassan ƙare jiki ne ya kwaɗo ya saman gunkin nan. Yana faɗuwa sai sun ka ɗaukuwa, sun ka ce mu mun san Allah ba zai bari wallahi a roshe shi ba. Sai tashi ka kaɓe jiki ne ya dariya, ya hau gunkin nan, da ya fara sara ne sai da ɗaya mai kai gaba ɗaya. Ana ɗaya mai kai sai ga wata aljanna ta bayyana cikin dutsen, cikin gunkin. Dama duk lokacin da an ka aje abu ana bauta mai, aljannu ka shiga ciki ne. Yana ganin ta sai aji guduma ta sa takobi ne sare mata kai. Sun ka rusa gumakan gabaki ɗaya. Yau da gobe sun ka to sun ka ce ya Rasulullah, a koya mana sallah.
Ana nan wata rana sai ga zakka sun kawo su ma. To yanzu ga baki ɗaya mutanen ƙasar babu kahiri ko guda, duk musulmai na. Da annabi ya sa halaka su ha, da addini ya yi hasara mai yawa. To manzon Allah ya sha gwagwarmaya wurin kira ga addinin musulunci. Sannan shaida na akan sun san waye manzon Allah. Su sun san wa aka ce ma annabi, sun san waye shi. Don tun kafin a aiko annabi da annabtaka, in annabi yana tafiya cikin rana, girgije ka taho wayewa annabi runwa. Yana tafiya girgije na biya te. In dai kana tare da manzon Allah baka shiga cikin rana. Sun sani tun kafin a aiko annabi da annabtaka. Sun sani tun kafin a aiko annabi da annabtaka, dabbobi cikin daji in annabi ya karo da karo da su suka cewa assalamu alaika ya rasulullah, kuma sun sani. Wani malami ma daga cikin Yahudawa ya ce ma kawannin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ku daina yawo da yaron ga, in ba haka nan ba ƴan uwana malaman Yahudawa sun kaga abin da na gani dangane da yaron ga, wallahi za su halakar da shi tun kafin ya girma. Sai aka daina zuwa da manzon Allah wurin fatauci, domin siffar annabi tun kafin annabi ya zo, tun haihuwa ce, babu abin da ba a karanta ba cikin Attaura da Injila. Har rasuwar annabi sai da Allah ya sata cikin Attaura da Injila tun kafin zuwa ne. Saboda haka sun san annabi tun kafin a aiko shi. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Tun kafin su ga manzon Allah sun san shi kamar yadda sun kasan ɗiyansu waɗanda sun ka haifa da cikin su. Kai sun ma fi sanin manzon Allah fiye da ɗiyansu, saboda sun suka yi annabin ya fito cikin su. To yaƙi akan shirka wallahi yaƙi ne mai girma. Duk wanda ke sun, duk wanda ya kasance daga cikin malamai da kuma cikin mutane masu da'awa, yace ya riƙi fannin tauhidi shi zai karantarwa, wallahi har wurin malamai sai ya fuskanci barazana, 'yan uwa ne, balantana wurin jahilai su. Wanda in mun zo gobe in Allah so za mu yi magana akan Annabi Ibrahim, za mu isa gare shi, shi kuma za mu ji wanda ya kwashi tashi gwagwarmaya da uba ne. Dan shi uba ne ma gumaka ya kase suwa ga baki ɗaya, shi ko da ya tashi gidansu kamfanin gumaka na aka kera su a sarrafa su a raba su cikin gari. Baba ne addilaship na gumaka. Kaga kenan in zai fara yaƙi kan gumaka da wa zai fara? Da baba ne zai fara, dan sai ya fara barin kerawa sannan a daina sayi. Za mu ji gwagwarmayar da sha da shi da iyalai ne shi ma. Da yake akwai tambayoyi da ɗan yawa yau kuma suna buƙatar dogon bayani, za mu dakata a daidai nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladati, sai mu ansa tambayoyin. Wannan ta ce tambayar da an kaminta ɗazu da na ɗan taɓa bayani akan ta cikin abin ga karatu. Ta ce malam, uwayena sun dage sai sun yi mini auren dole da wani tsoho, kuma wallahi ban so ne. Kaga tana iya tsohon kila kuɗi gare ko? Dan mafi yawanci in kaga iyaye sun dage sai sun aura ma yarinya tsoho, to ƙatayen mota an gani gare da katon gida. A magana gaskiya haka na. An ga ƙatayen gida da ƙatayen mota, ya to yana wacici da kuɗi, to sai a dage sai an yi, saboda su uwayen suna kallon yarinya kamar in ta aure shi za ta huta, kuma za su samu wurin za su ɗan rinka laɓiya suna shan miya ko ‘yan a ta hindin sallah ba su kacewa. To kuskure na, uwaye su ji tsoron Allah. Kira na na farko da iyaye Zamfara su ji tsoron Allah, su sani cewa yadda ɗiya ke da hakki, yadda uwaye ke biye ɗiyansu hakki, haka uwaye na biye, haka ɗiya na biye uwayensu hakki. Yadda kika san in ɗanki bai bi ki ba lahira Allah zai ƙone ki, haka in baki ma ɗan ɗanki adalci ba lahira Allah zai ƙone ki. Annabi ya ba mu labarin wani uba da za a zo da shi ranar alkiyama. Sallah te lafiya lau, azumi ne lafiya lau, zakka te lafiya lau, duk aikin da ya kama Allah ya yi shi daidai, amma yana ɗiya ne na biya te haƙƙi. Su riƙe shi su ce ya Allah, babanmu ya cuce mu a duniya, shi ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, muka kasa biyar ka. To in an samu waɗanga abubuwan, duk sauran abubuwa a haɗe.
A aura mata shi kawai. Lokacin da yaro ya zo ya ce ga wanda ya kaso ya aura, uwaye abin da ɗaya an nasu ga lamari ne shawara. Wani mu dai yare ga inda ka canza ta, in ya laƙe sai ita ya kaso, babu ruwanku, ku za ku zama da ita ba shi ba. Dama shi ya ƙa'ida shawara a tasu. Abinda mutanenmu na ɗoka sai a ce wai in ka ce kana son yariya, sai a ce ai duk matan gada a duniya, ai duk mata gudana. A ba hakan na ba. Lokacin da zaka ganin wata kana son ta, wani wallahi ko miliyan 1000 za a bashi bai son ta. Kuma shi wanda ya kaso, wagga da bai son wagga da kaka son ta hita kyau, amma shi ba ta yi mai. To lamarin aure gaskiya ya kamata iyaye su shirya su diba wannan yaron, wannan mutumin da aka son aura mata, a ji tsoron Allah ka aura mata shi, a bari ta aure wanda ta kaso. In kuma ta kawo mutumin banza, ka su ma ka su yadda ta kawo wanda ta kaso, su bincika, in bai yi musu ba su ce ba su yi, kuma su ma suna da hujja kuma ba a yi. Su ma su kawo wanda suka so, in ba ta so ne ita ma ba a yi. In kuma sun ka matsa sai su yi mata auren dole, to ta haɗo musu kwamiti na yan uwan ubanta a zauna da shi. In bai daba ta yi ofishin Hizba da ta zo can, wallahi ko nawa gare bai sai aura mata shi ba, komi ƙarhi ne. Dan sarki musulmi na bai ce sa a mai buloli. Wannan tace malam, mutum ne ya sallah alkareji ake yi, sai liman zai yi raka'a biyu sai ya yi guda kuma ya sallame. To malam, idan zai yi ƙabliya sai mu yi koyaya? Sallan nafila ta ya kai wadda ita karan kanta nafila ana iya yin ta raka'a raka'a. Annabi ya karantar da mu ko hadisi na cikin Bulugul Maram, da kuma idan ba manta ba Umdatul Ahkam akwai hadisin ana yin ta raka'a raka'a, yace idan aka ji tsoron me ketowa alfijir. Amma da lokacin da ya wannan mantuwat farilla ta suka yi, isha'i ta aka yi, sai manci raka'a guda sai ya sallame sallat. To idan ya kare zai yi ba'adiya, ba'ar salami zai yi, saboda hadisin da gudana cikin Umdatul Ahkam na Zulairai, mafi yawancin ku sun san shi, mun yi hadisin da wa'ina muka karatu Umdatul Ahkam da su. Mun fahimta zai yi ba'adiya, mun fahimta ko? Saboda haka ba'adiya zai yi ba qabliya ba, sai an sallame sallat sannan ayi qabliya, sannan ayi ba'adiya, ayi mata sujudai guda biyu. Wani tace dan Allah menene hukuncin wanda yana azumi yana wasa da ruwa har suka shigan masa a idanu har ma baya gani? Shin malam akwai azumi nai? Ai kaga ba a shan ruwa ta idanu ko? Ko ana shan ruwa ta idanu? Ba a shan ruwa ta idanu. Saboda haka akwai azumin ta lahiya lau yake. Amma kan da wasa da take cikin baki na sun ka wuce, da ina yi mata murna za ta yi ne da yunwa, kuma bayan sallah ta yi 60. Wanda ta ce wai na ji an ce annabi ya ga Allah. An cika maimaita tambayar ga mutane, sun cika yawan maimaita ga tambayar. Abu na farko dai, bai da fa'ida gare ka kasa annabi ya ga Allah ko bai gane ba, bai da amfani gare ka. Abin da adda amfani gare ka, da ya te magana da Allah, miya an so mi an ka faɗa mai, miya to mi ya faɗa ma, kai ka yi amfani da shi. Mun fahimta? Shi adda fa'ida gare ka, shi adda amfani gare ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna tambaya ce an kai a bada amsa, amma dai mutane su tambaya abin da adda amfani gare su. Nana Aisha ta tambaye manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, shin ka ga Allah? Annabi ya ce mata bai ga Allah ba, nurun anna arahu. Ya ce mata haske na wannan gurin, idanun duniya waɗanda ka kallon abubuwa a duniya ba su iya kallon Allah. Ya ce haske ya yi wa wannan gurin, don shi yasa bai gane shi ba. Akwai daga cikin sahabbai waɗanda sun tarantsuwa sun ce wallahi annabi ya ga Allah, amma da suka zo fada Aisha ta ce annabi ya rance mata da kai ne, ya ce mata bai gane shi ba. Ta ce kuma duk wanda ya ce ya gane to yawa annabi ƙarya mai girma. Mun fahimta? Ban ma cika sun tattauna irin waɗanda abubuwa ba, da abubuwa na wanda yanzu zaka ji an fara rikici akan su, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, saboda akwai maganganun malamai da sahabbai, maganganu masu yawa akan wagga matsalar. Amma dai ala ayyi halin mun tsaya akan hadisin na Aisha, bayanin da ta yi, annabi bai gane shi ba. An tambaye ce haske na wannan wurin, ai ba a iya ganin Allah da idanun duniya, ba a iya gani ne. Annabi Musa ma da ya bukata yaya ta kwashe su ma yayi, su ma yayi da kai taso kuma su man da yi dutsen ma da hasken ya bayyana gare, Kaga su idanun manzon Allah ma sun yi ƙoƙari, tunda su sun ɗauke hasken. Annabi Musa jimirin hasken ya kasa, dutsen da hasken ya bayyana gare. Yanzu haka in ki tai wannan wurin, yadda ki sa an niƙe fulawa, yadda ki san in ki taɓa garin fulawa dutsen, haka dutsen ya narke ya koma kuma ƙaton dutse na. Girman Allah ba wasa na ba. Saboda haka mutane su riƙa tambaya akan abin da da amfani gare su. Ni ina ganin shi yafi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladati, inda mun kai kuskure kuma Allah ka yafe muna. Sa'an nan kuma waɗanda suka tsaye wurin ganin wannan karatun ya tabbatu, muna roƙon musu Allah da har wa yau Allah maɗaukin sarki ya taimake su cikin al'amuransu, ya sanya musu albarka ga dukkanin al'amuransu. Sa'an nan kuma mu da muka yi tsaye wurin gabatar da wannan karatun, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Masu ƙoƙarin zuwa wurin sauraron karatu kuma Allah ka biya buƙatunsu. Allah ka san buƙatocinsu na alkhairi, Allah ka biya musu. An ce je matan mai anguwa ta aiko 15 ko? To masallaci ya gode. An ba kwamitin masallaci sun gode. Amma ta sani fa ta rinka aiko abin ƙwarai. Cikin abin nan da mai anguwa ba ta ya aje mata ta ɗobo ta kawo mana. Muna ji ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.